البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله دار. علينا من ثنيات الوداع.
‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bayan haka muna ƙara godewa Allah madaukakin sarki da ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ƙara nuna mana wannan zama namu na Dausayin Sunna domin tattaunawa dangane da abubuwa da suka shafi addinin Musulunci a wannan wata mai albarka. Yau dausayin zai shiga ya warware wata mas'ala wacce shekaru masu yawa wanda aka yi doguwar tattaunawa a kanta a tsakanin ainihin wato malamai, inda ainihin aka samu har ta kai an wallafa littafi akan wannan matsala wacce ta shafi harkokin sadarwa. Wato yau abin akan gida za a yi magana, har ta kai ainihin wato Shehu Ibrahim na Kaulaha ya wallafa littafi mai suna Alhujjatul Baligha fi kauni idha'atil Qur'ani fi radio sa'iga, wato hujja mai isa matuƙa a cikin kasancewar yada Alƙur'ani mai girma a cikin rediyo ko wani abu daga kayan sadarwa sumul, babu wani laifi a wajen Allah, babu wani kuskure a cikin yin ainihin wato wannan abu. Ya buɗe littafin da cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli. Duk lokacin da kuka yi jayayya, wannan ya ce eh, wannan ya ce a'a, akan wani abu wanda ya shafi rayuwar musulmi, to farudduhu ila Allah, to ku yi ƙoƙari kurin ku mayar da shi zuwa Allah subhanahu wa ta'ala, war rasuli, kuma yadda shi zuwa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mayar da abu zuwa Allah shine a duba Alqur'ani menene yayi nuni zuwa wannan abun, amma mayar da shi zuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake nan a rayuwa wannan irin tamu, to shikenan sai a je wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai a ce masa ga ainihin masala, shikenan abin da ya ce shi za a ɗauka. Bayan wafatinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to sai a ɗauki wannan abin sai a shiga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai a duba, a binkita, a binkita, a kwakwala, a ga za a samar wa wannan abin mafita ko ba za a samar masa ba. To shine ainihin mabuɗin shi wannan littafi wanda aka yi shi akan hukuncin yin amfani da radiyo da talabijin da loudspeaker da garmaho da sauran abubuwa ma waɗanda sai yanzu suka zo, ainihin wato sai yanzu ne masu suka zo. To an riga an yi bayani akan wannan, kamar yadda ainihin aka buɗe cewa wanda ya wallafa wannan littafi shine Shehu Ibrahim Nyass na Kaulaha, Allah ya ƙara masa tare da mu kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shine aka ce ƙala, yake cewa ƙala Ibrahim bin Alhaji Abdullahi al-Kaulahi, ya ce wasiƙu sun zo min da yawa daga Najeriya dangane da mas'alar wai a karanta Alƙur'ani a radiyo ko ba za a karanta a radiyo ba. Wasu malamai sun ce a karanta, wasu malamai sun ce a ba za a karanta ba. Yaya za a ɗauko kayan arna a haɗa shi da kayan Allah? Saboda haka waɗannan wasiƙun sun zo mun, ya ce gashi zan bayar da amsarsu. Ya ce alhamdulillahi, dukkan godiya ta tabbata ga Allah allazi allama bil qalam, wanda ya sanar da Ilimi ta hanyar alƙalami, wato ya sanar da mutane ta hanyar alƙalami. Allama al-insana ma lam ya'lam. Allah subhanahu wataala ya sanar da ɗan adam, mutum, ma lam ya'lam, abin da bai sani ba. Yace ar-rahmanu allama al-qur'an. Allah Ubangiji mai jin kai shine wanda ya sanar da ainihin mutane alkur'ani mai girma. Khalaqal insana, shine ya halicci mutum, allamahul bayan, kuma ya sanar da shi ainihin bayani na abubuwa na rayuwa dalla dalla, filla filla. Wannan ma aya ce ta alkur'ani. Ya ƙara kawo wata aya ta alkur'ani cewa qul rabbi zidni ilma. Allah ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kullum ka ce Allah ƙara mun ilimi. Manzo Allah sallallahu alaihi hayyu fati kullum ƙoƙarinsa yana addu'a Allah ya ƙara masa ilimi, domin ilimi faɗi ne da shi. A wata aya ta Alƙur'ani Allah madaukakin sarki yana faɗa ma farratna fil kitabi min shay, ba mu bar wani abu ba a cikin Alƙur'ani mai girma, shine alkitab. Ba mu bar wani abu ba sai da muka yi bayaninsa dalla dalla, filla filla. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba, wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba bai gane ba. Amma ba rigima zai yi ba, zuwa zai yi wajen masana ya tambaye su ya nemi ganewa a cikin ainihin wato wannan harka. A wata aya ya ce wa anzalna alaikal kitaba, Allah ya ce mun saukar da littafi a gare ka ya Rasulallah, tibyanan likulli shay'in, wanda yake bayani mai bayyana komai, duk abin da ake buƙata a rayuwar musulmi to Alkur'ani ya yi bayanin wannan abin. In an duba za a gan shi. Kadai in baka gane ba kakkai rigima, kakka ce ainihin kaza kaza, tafi wajen masana. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ku je ku tambaye ma abota sani na wannan abun in ku ba ku sani ba, amma ba ta za ku yi babu ba. A wata aya Alkur'ani yana faɗa wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah subhanahu wata'ala shine ya halicci halitta baki ɗaya tun farkon farawa, ba kwafi ya gani a wajen wani ba ya kwafa ba, wato ba wani ya gani yayi ya kwafa ba, ba wani ya gani yayi ya kwaikwaya ba, shi ya ƙirƙiri halitta baki ɗaya da dukkan nau'o'inta. Allah subhanahu wata'ala bayan yayi wannan sai yake faɗa mana kuma a cikin Alƙur'ani cewa wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah kuma zai ci gaba da halittar abin da ma ba ku sani ba nan gaba. A wata ayar Allah subhanahu wata'ala ya ce qul unzuru ma za fi samawati wal ard. Shi Ibrahim ya ce Allah subhanahu wata'ala yana yin zance da halitta baki ɗaya, ko yana zance da mutane baki ɗaya, musamman masu hankali, cewa unzuru, ku yi duba, ma za fi samawati wal ard, menene yake cikin sammai da halittun ciki, menene yake cikin ƙasa da halittun ciki. A wata ayar Allah subhanahu wata'ala cewa yi wa in min shay'in illa indana khaza'inu, babu wani abu sai akwai taskarsa a wajenmu, inji Allah subhanahu wata'ala. Sai dai wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lumin, ba ma saukar da wannan abun, ba ma kawo wannan abun sai da wato gwargwado abin sani, wato komai sai lokacinsa ya zo. Mutane sai lokacinsa ya zo ake ainihin halittarsu, dabbobi sai lokacinsu ya zo ake halittarsu, hakanan bishiyoyi sai lokacinsu ya zo ake fito da su, hakanan ainihin ganyayyaki sai lokacinsu ya zo ake fitar da su, hakanan da duk abin da ka sani na halittar Allah sai lokacinsu ya zo ake fitar da su. Saboda haka shi Shehu Ibrahim duk akan waɗannan ayoyin yana kallon Allah subhanahu wataala ya yi wani abu, wato wannan rediyoyi da talabijin ɗin nan da kyamarorin nan da ainihin bidiyoyin nan da komai da komai, Allah subhanahu wata'ala shi ne dai ya hore wa ɗan adam ya ƙirƙire su, ba ɗan adam ɗin ne ya ƙirƙira da kansa ba, a'a, ba shi da ikon yin wani abu sai da ikon Allah subhanahu wata'ala, sai da yardar Allah subhanahu wata'ala. Shi ne cewa To komai yana nan a wajen Allah subhanahu wataala, taskarsa tana nan a hankali a hankali yake fito da abubuwa. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. A wata ayar ya ce Allah subhanahu wataala yana nuna wa mutane su riƙa yin bincike, su riƙa nazari a cikin halittar Allah gaba ɗaya, su buɗe ƙwaƙwalwarsu. Yake cewa afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Yanzu mutane ba sa yi riƙa yin duba ba zuwa ainihin raƙumi, yaya aka halicci raƙuma. Al'ibil sunan ismu jam'in ne na raƙumi, aljamalu raƙumi ɗaya, aljamalu raƙumi ɗaya, amma al'ibil sai ka iya cewa raƙuma. To ba sa yin duba zuwa raƙuma, yaya Allah ya halicci raƙumi? Halittar raƙumi wata irin halitta ce mai ban mamaki, ba wai zan kalilan wayan kurun ba, ba magana ƙaramar jela kurun ba, ba ƙaramin babban jiki ba. Allah ya zuba masa wasu irin abubuwa tare da shi. Mutane su yi nazari, su yi tsayi, su kalli wannan izi Allah subhanahu wata'ala. Masu bincike da suka binkita sai suka gano yana daga abubuwa na ban mamaki a cikin raƙumi. Idan kuna tafiya da shi a cikin sahara, in tafiya ta tafiya, rana ta yi rana, zafi ya yi zafi, an rasa ma ina ake yi ne. To idan kuka ga kuna tafiya sai raƙumi yake karkatawa yana yin wani waje, kuna karkato shi, shi kuma yana karkatawa yana yin wani waje, kuna koro shi, shi kuma yana korawa yana yin wani waje. Aka ce to ku ƙyale shi, ku ƙyale shi yayi inda ainihin wato yake fuskantawa ɗin nan. Ainihin akwai alherin da ya gano muku, akwai alherin da ya shaƙo muku. Saboda an ce idan aka ajiye ƙwaryar ruwa, ƙwaryar ruwa ƙwaya ɗaya daga mil wajen 100, to raƙumi zai iya jiyo ƙanshin wannan ruwan a gabas ne ko a yamma ko a kudu ko a arewa. Saboda haka raƙumi yana da wasu irin ayoyi masu girma tare da shi. Sannan shi ne daga cikin dabbobi shi ne wanda yake da ainihin wani tanki na musamman, baya inda in ya sha ruwa ake ajiyewa, kowa in ya sha ruwa ake zuba nan. To shi raƙumi yana da wani tanki na musamman, reserve, wanda yake reserving ɗin ruwa ainihin a cikinsa. Bayan ya sha inda ya ƙoshi, to kuma sai ya buɗe ainihin wata wannan tankin, sai kuma ruwa ya ta shiga, ya ta shiga, ya ta shiga nan, sai ya balle shi ruf. Wannan ba za a yi amfani da shi ba sai an shiga tashin hankali tukuna. Wannan shine Allah yake yin nuni. Shi Ibrahim yake cewa ayi duba, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, ba sa yin duba zuwa ainihin raƙuma yaya aka halicce su, wa ila sama'i kaifa rufi'at, mutane ba sa yin duba zuwa ainihin sama yaya aka daga sama, wa ila aljibali kaifa nusibat, mutane ba sa yin duba ne zuwa ainihin duwatsu yaya aka kakkafa duwatsu gingin gingin. Ka je Makka kai kallo, ka je Afghanistan kai kallo, ka tafi ainihin irin dutsen Kilimanjaro, ka je kai kallo irin yadda ainihin Allah subhanahu wataala ya ajiye wasu irin abubuwa. A nan ma nan kusa kusa ka je dutsen Zuba kai kallo ka ga yadda abubuwa suke. Ka tafi dutsen Kwatarkwashi ka je kai kallon irin yadda Allah subhanahu wataala ya ajiye abubuwa a cikin wannan. Saboda haka mutane kada su riƙa tafiya kurin ri haka nan ri kurin babu ainihin nazari a cikin abubuwa. A wajibi ne a riƙa kallon abubuwa da ido na basira, ido na izina. Wa ilal ardi, Allah ya ce ba sa yin duba zuwa ainihin ƙasa, kaifa sudihat, yaya aka shimfiɗa ta. Wannan ayar kenan. Shi ya ƙara kawo wata aya cewa falyanzur lil insanu ila ta'ami, shi kansa mutum ya sani ya kamata ya riƙa yin duba zuwa abincinsa. Za ka ci nama yanzu da jijiya da wata fata da wani kirgi da wasu ƙwayoyi, lokacin da kake haɗewa wata ƙil da gyar ainihin haƙoranka duk ƙarfinsu sun kasa taune wannan jijiyar, sun kasa taune wannan ainihin naman. Amma in dai makogoro ya iya karɓa an haɗiye, shikenan lafiya kalau yana shiga ciki. To ‘yan awoyi waɗanda aka ɗeba masa shikenan sai dai ya fito a niƙe. Abincin ɗan adam, shi kansa ɗan adam ya kamata ya kallo ya ga irin ayar take cikin ana. Alkur'ani ne ke nuni zuwa wannan. Ila gairi ha, shi Ibrahim ya ce zuwa wani wannan min al'ayati, daga ayoyi allati law jama'anaha, waɗanda da za mu tara su, Wa takallamna ala ma'aniha, mu yi magana akan ma'anoninsu filla filla, dalla dalla, aljalila, ma'anoninsu masu girma, wal khafiyya, da ma'anoninsu waɗanda suke fili da ma'anoninsu na ɓoye, la daqa anha nitaqu hadhihi risala. Yace da wannan ɗan littafin da na wallafa dangane da maganar yin amfani da kayan zamani, su radio, su talbijin, su loudspeaker, da littafin ba zai iya ɗaukan bayanan da za a zuwa masa ba. Yace wassalatu wassalamu, wannan fa duk gabatarwa ce, wai dan a san irin abin da ake cewa bara'atul istihlali. In za a yi magana akan wani abu na ban mamaki, to ana zaƙulo wasu ayoyi a ga a ina za a ɗora wannan. Da ka saurara za ka san za a yi wata magana ne mai girma. Ya ce tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bawan Allah, manzan Allah, sayyidul arabi wal ajam, shugaban Larabawa da kuma ainihin waɗanda suke bebayi marasa iya jin Larabci. Shi Balarabe, duk wanda ya iya karanta Larabci, ya iya magana da Larabci, Balarabe ne kurum. Amma akwai Larabawa 'yan asalin jiki, wannan ainihin dangantaka ce. Amma idan ɗan Larabawa yawa ya gari ba zai iya Larabci ba, ya fita yanzu daga Larabci, ya fita. Wanda ya iya kuma Larabcin, shikenan ya zama Balarabe. Ya ce wa ala alihi, tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a bisa mutanen gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƴaƴansa da matansa da jikokinsa, wa sahabatihi, da sahabbansa gaba ɗayansu maza da mata, wa tabi'ina, amincin ya tabbata ga masu bin su, min ummatihi, daga al'ummarsa, afdalul umam, wanzu su ne al'ummatai mafifita. Yace amma ba'd, ya ce bayan haka, faqad sa'alani jama'atun min ulama'i Kano, hakika wasu jama'a daga malaman Kano sun tambaye ni, bi Nigeria, wato Kano a Najeriya, a Shimaliya, musamman Najeriya ta Arewa, wa ala ra'asihim, a bisa jagorancin waɗannan masu tambayar malaman nan, amiruha al-mufakham, sarkin Kano, ainihin wato abin girmamawa, mai girma mai daraja, wa sultanuha al'azam, sarkinta babban sarki Nasiruddin, mai taimakon addini, Alhaji Muhammadu Sanusi, shine Alhaji Muhammadu Sanusi, wato Sunusi na ɗaya, hafizahullah, Allah ya kiyaye shi, wa ra'ahu, Allah ya kare shi daga dukkan wani abin ki, wa ballagahu fi daraini mutamannahu, Allah ya isar da shi duk abin burinsa ainihin wato a duniya da kuma lahira. Wa sayyidul adib, yana daga waɗanda suka aiko min da wannan tambayar, shugaba mai ainihin yawan ladabi, al'aqil, masani mai hankali sosai, al'arib, mai lura mai hankali, Alhaji Ahmad Ɗan Tata, Alhaji Ahmad Ɗan Tata bin Al-Hassan, wato ɗan Alhaji Alhassan Ɗan Tata, wato Alhaji Ahmad ɗan uwan Alhaji Amin Ɗan Tata ne. Wal Allamatun Nihrir, da babban malami, hamshakin malami, al-Ustaz al-Kabir, malami babba, Alhaji Abubakar Atik bin al-Khadir, Alhaji Abubakar Atik dan Khadir Sanka. Wal alim al-allama ad-Darraka, da malami babba mai yawan sani, mai yawan ainihin riskar abubuwa na gaskiya, alfahama, mai yawan ainihin fahimta, Alhaji Abdullahi Salga. Shine Alhaji Abdullahi Salga, yana daga wanda suka aiko da wannan tambayar. Wal alimu sindid, da malami hamshakin malami babba, alqudwatul majid, jagora mai girma, Alhaji Ahmad Tijani bin Usman, shine Alhaji Ahmad Tijani dan Usman. Wasayyidul fa'iq, da shugaba mafifici, al'alim, babban masani, as-sabiq, mai rigaya a cikin aikin alkhairi, Alhaji Muhammadu Sani bin Al-Hassan Al-Kafangi, ainihin shine Muhammadu Sani dan Hassan Kafanga. Wal faqihul amjad, yana daga wanda suka aiko da wannan tambayar, malami mafi girma, attaqi, mai tsoron Allah, al-as'ad, babban malami mai babban rabo a harka ta ilimi da ibadar Allah, Alhaji Usman al-Qalansawi, shine Alhaji Usman al-Qalansawi wanda aka fi sani a Hausa Shehu Mai Hula Diso. Yana daga wanda suka aiko da wannan tambayar. Wal fadilun nabil, yana daga wanda suka aiko da tambayar nan, mafifici mai hankali, a sayyidul jalil, shugaba mai girma, Alhaji Mahmud, shine Alhaji Mahmud, wal wazir, wato Mahmud Dangogo, wal wazir shahir, da ainihin waziri Shahararre Alhaji Muhammadu Munir wa gairuhum, da waɗansu min ulama'i al'alam, daga malamai waɗanda suke manya-manya wanda sanannu ne, wa mafakhir dinil Islam, wanda su ne abin alfaharin addinin musulunci a wannan area ta Hausa baki ɗaya. Waffaqana Allah wa iyyahum. Shi Ibrahim ya ce Allah ya datar da mu da su lima yuhibbu wa yarda, da abin da yake so kuma yake yarda da shi. Wadawa bi mannihi qulubana almarda, Allah ya mana ya maganin zukatanmu marasa lafiya da ainihin albarkarsa. Wa a ranar haƙƙa haƙƙan, ya nuna mana gaskiya ita ce gaskiya, wa razaqana tiba'a, ya nuna mana ya arzuta mu da ainihin binta. Wal batila batilan, ya nuna mana ainihin barna barna ce, wa razaqana ijtinaba, ya azurta mu da nisantarta. Qultu, Shehu ya ce nace sa'aluni an tilawatil Qur'an. Yanzu tambayar ta zo cewa mutane ne waɗannan jama'ar suka tambaye ni dangane da karanta Alƙur'ani mai girma, wa nashr ulumi diniya, da yaɗa ilmin muka na addinin musulunci, wal mawa'iz, da wa'azuzzuka na addinin musulunci, wa zikrillah, da yaɗa zikiri ambatan Allah, wa nahwiha, da makamancin wannan, min alqurbat, daga abubuwa dai na neman kusanci da Allah subhanahu wataala na bauta, bil mizya'i, a cikin ainihin rediyo ko talabijin ko ainihin mukabbaratu saut, wata ce loudspeaker ko rakoda almuhdasa, wanda duk abubuwa ne fararru da can gaskiya babu su, ba a san su ba a tsohon lokaci can. Sun tambaye ni wai meye hukuncin yin wannan, meye hukuncin yin amfani da su ainihin a cikin wannan zamanin. Shi Ibrahim ya ce fa ajabtuhum, sai na amsa musu, wa ana ala janahi safarin, lokacin ina kan tafiya, na fito ne zan yi tafiya, aka kawo min ainihin wannan wasiƙa tasu da na karanta, sai na ga waɗannan tambayoyin a ciki, sai na amsa musu bi ba nasuhu, da abin da shine nassinsa. Yace bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, godiya ta tabbata daga Allah rabbil alamina, ubangijin halitta baki ɗaya, arrahmanir rahim, mai jin kai a duniya da kuma ainihin alahira, maliki yawmiddin, mamallakin ranar alkiyama baki ɗaya, iyyaka na'budu, kai muke bautawa kai kadai Allah, wa iyyaka nasta'in, wajen ka muke neman taimako. Alqa'il, Allah wanda yake cewa wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, wane ne mafi kyan zance fiye da wanda ya kira zuwa Allah madaukakin sarki. Wassalatu wassalamu, ya ce tsira da amincin Allah su tabbata a bisa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wanda yake cewa nadar lahum ra'an, Allah ya kyautata rayuwa ta wani mutum, sami'a maqalati, wanda ya ji zance na, fa wa'aha, kuma ya kiyaye wannan zancen nawa, fa addaha, ya isar da wannan zancen nawa, kama sami'aha, kamar yadda ya ji. Haka manzon Allah ya faɗa wannan cewa wanda ya kiyaye ya ji kowaye, Allah ya yi masa ainihin jin kai, musamman ‘yan uwa musulmi masu wannan aikin. Wal qa'id, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda yake cewa ballighu anni walau ayatan, ku isar mun wannan saƙon, wannan saƙon nawa na alqur'ani, wannan saƙon nawa da na zo da shi, to ku isar mun da shi ko aya ɗaya ce tak, ko aya ɗaya ce tak. Saboda haka rediyoyi da talabijin da ainihin rikodoji duk ba wani aiki suke ba sai isar da waɗannan saƙonni na Allah, isar da saƙonnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wal qa'id, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa inna Allah yu'ayyidu hadha ad-din bir-rajulil fajir, hakika Allah yana karfafar wannan addini ko da da mutum ne wanda yake fajiri. Wato asalin waɗanda suka yi waɗannan kirkire-kirkire na rediyo da talabijin da rakoda da abubuwan nan loudspeaker, asali arna ne, kafirai ne waɗanda suka yi, amma ga su suna taimakawa addinin musulunci, suna ƙarfafar addinin Allah. Wannan din nassosi ne wanda sun yi nuni cewa waɗannan kaya na zamani a iya yin amfani da su in dai za a saita yadda za a yi amfani da su. Idan Allah da amincin Allah ta baza a ba samu mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da tabi'ansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Yace amma bayan haka na karanta wata wasiƙa da wasu malamai suka cewa yin karatu a rediyo ko sauraron rediyo ko yin karatu a lasifika ko sauraron ainihin wani abu da aka yi a lasifika ko wani abu makamancin wannan cewa biɗa ne, har ma sun kafirta wanda ya yi ko sun fasikantar da wanda ya yi.
Amfani da su. Ya ce fa'in amma ba'ad, ku sani ya yanwa, ya jama'ar musulmi, ya jama'ar duniya, ku sani, fa innal bid'ata, haƙiƙa ita biɗa, qassama hal ulama'u khamsata aqsami. Malamai sun kasa biɗa kashi biyar. Ka aqsami hukumi shar'i, kamar hukunce hukunce na hukunce hukuncen shari'a. Wajiban, akwai biɗa ta wajibi, wa manduban, akwai biɗa ta mandubi, wa ja'izan, akwai biɗa ta ja'izi, wato ta halatta, wa makruhan, akwai biɗa ta ba a santa, wato amma in bai kai haram ba, wa muharraman, akwai biɗa ta haram, yinta gaba ɗaya ya kaucewa ainihin tsari na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yadda Sheikh Ibrahim Inyass ya kawo a wannan littafi nasa, to haka nan Sheikh Usman Dan Fodiyo ya kawo wannan magana, tana nan a cikin littafin sa Ihya'us Sunna. In an duba juz'i na, in an duba shafi na 18 zuwa shafi na 19, haka za a gani. Yace fa kama kana aunan fil, fama kana aunan fil birri. Sheikh Ibrahim yace to duk abin da ya zama taimako ne a wajen aikata aikin alkhairi, wa wasilatu, duk abin da ya zama wasila ne, tsani ne, ila alkhairi, zuwa alkhairi, wata baligi risalatin nabi sallallahu alaihi wasallama, duk abin da ya zama za a yi amfani da shi, za a yi aiki da shi a wajen isar da saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa iqamati shara'i'il islam, duk abin da idan ya zo sabo ne, amma in an yi amfani da shi zai isar da shari'o'i na musulunci, to alhaquhu bil wajib. Malamai masana wartsakakku to sun riskar da wannan abin cewa ma wajibi ne, biɗa ce amma wajibi ne a yi wannan bid'ar. Wa ma kana wasilatan, duk abin da ya zama tsani ne ila alkhairat, zuwa wasu alkhairai, amma ba bai kai girman wajibi ba, to alhaquhu bil mandub, sai suka riskar da shi cewa an so a yi amfani da ainihin irin waɗannan abubuwan, mandubi ne. Wa ma kana laysa madarratan lid-dini, da abin da ya zama sabo ne, an kirkire shi ne, amma yin amfani da shi ba zai cutar da addini ba, to alhaquhu bil qismil jaiz, sai suka riskar da shi da wani kashi cewa ya halatta ka iya yin aiki da shi in kana so, in kuma baka so ka bari. Wa ma fihi imatatu sunna, amma duk abin da ya zama in an yi amfani da wannan abin zai kashe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to alhaquhu bil makruh, sai suka riskar da shi da ainihin ba a so gaskiya, domin duk abin da zai kawar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama to ba a san sa. Wa ma fihi dalalatun, to duk abin da kuma in an yi amfani da shi ma bata ne a ciki gaba ɗaya, wa fasadun, akwai barna a cikin sa, to alhaquhu bil muharram, wannan sai suka riskar da shi da ainihin abin da yake haram ne. Wannan su ne kashe-kashen biɗa guda biyar, kuma malaman duniya da yawa duk sun yi da ainihin wato wannan. Wa hadhihi al-ashiya'u al-muhdasa, yace waɗannan abubuwan fararru kamar su rediyo, su talabijin, su ainihin wato recorder, su ainihin loudspeaker, su ainihin abubuwa irin gasu har ba na zamani yanzu da suka zo, su telephone, su ainihin wato jawala, wato yanzu ka ce ainihin GSM ko ainihin wato handset da muke tare da su gasu nan babu dare babu rana, da abubuwa a cikinsu yanzu, da abubuwan lissafi, abubuwa kala-kala. Ce to duk waɗannan abubuwan almahodasa waɗanda suke fararru fil asr hadir, a wannan zamani namu da aka samu ainihin ci gaba na kirkire-kirkiren abubuwa, to illam nulhiqha bil wajib, idan ba mu riskar da su da yin amfani da su wajibi ba ne, to fala aqalla min ilhaqiha bil mandub, to mafi karanci to mu riskar da su zuwa cewa yin amfani da su abin so ne. Domin yanzu yanzu ka zo ka karanta Alkur'ani mai girma, in ka karanta ka rangada kira'a mai daɗi, idan da za ka tara mutum 5 ko 10 ko 20, iya su ne za su ji. Amma idan ka zo aka dodana maka kyamara ka karanta Alkur'ani ka rangada, daɗin nan nasa da mutum 10 ko 20 za su ji, su more, su amfana, su saurara, su ji lada. To yanzu maganar ta wuce mutum 20, ta wuce mutum 100, ta wuce mutum 1000, ta wuce mutum Kullum shikenan sai iya wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa ya ji. Na taɓa magana da wani ma'aikacin ainihin wato jarida a wata kafar labarai, yake cewa akwai lokacin da idan ana yin magana, to aƙalla wannan maganar mutum miliyan 7 ne suke sauraron ta a wannan lokacin. Ya danganta da lokaci zuwa lokaci, akwai lokacin da adadin zai fi wannan. Wannan ana wannan zancen saboda shekara 20 da ta wuce. Bare yanzu yadda al'umma ta yi yawa, mutane suka yi yawa, mallakar rediyon ma ta yi yawa, mallakar talabijin ta yi yawa, mallakar kayan sadarwa suka yi yawa, gashi nan duk inda kake kana tare da su. Saboda haka yanzu ashe kaga a yi karatu a cikin irin waɗannan abubuwan, to shi Ibrahim ya ce abu ne wanda ainihin zai taimaka ƙwarai da gaske. Ya ce fa innal ulama'a, hakika malamai, ja'alu katabal masahib, sun sanya rubuta alqur'anai kwafi kwafinsu, wanda da can kwafi ƙwaya ɗaya ne zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma wani ɓangaren a jikin ice, wani ɓangaren a jikin fata, wani ɓangaren a jikin ainihin allon kafaɗa, wani ɓangaren a jikin haka haka ganyayyaki. Lokacin haka, lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani haka yake. Sai lokacin Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara yarda da shi, da Sayyidina Umar ya kawo shawara cewa ya kamata a tara Alqur'ani a rubuta shi a waje guda. To wannan rubutawar ainihin ba zamanin Annabi aka yi ba sallallahu alaihi wasallam, bayan na Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, to lokacin Sayyidina Usmanu shi kuma Allah ya kare da shi yasa aka rubuta Alqur'ani kwafi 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 wajen guda bakwai, aka aika sasannin duniyar musulunci a wannan lokacin. Aka ajiye ƙwaya ɗaya a nan Madina, shi ake ce masa al-mushaful imam. Wannan rubuta kwafi kwafi ba a san shi zamanin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, biɗa ne. Amma malamai suka ce kai wannan abin, wannan bid'ar tana da matuƙar muhimmanci, ta taimaka. Wannan biɗar muhimmiya ce, wajibi ce ma ainihin ayi. Shine ya ce sun sanya rubuta al-masahib wa nasabul madaris, da kafa makarantu na alqur'ani, da kafa makarantu na islamiyya, da kafa makarantu na renon yara a harka ta addinin musulunci, linashir ilimi, domin yada ilimi, wa katabil hadis, da rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa katabil masahib, da rubuta waɗannan ainihin musahafai ɗin na alqur'ani, ai ta bugawa, ai ta bugawa, ai ta bugawa. Min alwajibi, wannan yana daga wajibi, wal mandub, kuma yana daga abin da yake ainihin wato ana son sa ƙwarai da gaske kuwa. Biɗa ce amma ta taimaka a wajen sauƙaƙe al'amura. To haka nan irin waɗannan ainihin kayan sadarwar nan, to su ma ainihin akwai taimakon da suke yi wa addinin musulunci wanda ya fi ƙarfin mutum ɗaya. Waƙada hadasat fi zaman al-hadir. Shi Ibrahim ya ce hakika a wannan zamani namu wasu abubuwa sun faru. Hadhihi musajjalat, waɗannan kayan rakoda ɗin nan, rakoda ta sauti, rakoda ta bidiyo da sauran makamantansu sun faru. Wal mukabbarat saut, da ainihin loud speaker, waɗanda ainihin masu kambama murya, yanzu ka yi magana a nan a ji wajen mul 1 ko mul 2 ko mul 3 ko fiye da haka, sun faru fi zaman al-hadir, a wannan zamani namu. Wal miziyat, da rediyoyi, wa talviziniyat, da ainihin talbijin duk sun faru. Wa fiha wasilatun, a cikin waɗannan kaya na zamani da Turawa suka ƙirƙira, ainihin wasu ma Yahudawa ne suka ƙirƙira, akwai ainihin wasilatun, hanya ta sadarwa, wa aunun, akwai taimako a cikinsu, ala nusrati dini, a bisa taimakon addinin musulunci. Ya ce ala taral hujjaj, Shibran ya ce baka kallon alhazai, alladhina yazdadu adaduhum bi kulli amin, wanda adadin su yake karuwa a kowace shekara. Walhamdulillah, ya ce muna gode wa Allah da karuwarsu. Kaifa amkanahumul ijtima'u li salatil jama'ati khalfa imamin wahid, yaya yiwuwar iya tsayawarsu a wajen sallah a bayan liman ƙwaya ɗaya tak, liman ƙwaya ɗaya zai musu jagora wajen mutum miliyan nawa, yi musu jagorancin sallah, kuma kowa ya ji an yi sujada, kowa ya ji an yi ruku'u, kowa ya ji an taso, kowa ya ji an kabbara, kowa ya ji an yi sallama, babu ikhtilati, babu rigima, babu hargitsi.
Yace albarkar wannan abubuwan na zamani da aka kirkiro. Saboda haka yana ƙara nanata maganan nan da ya faɗa a cikin hadisin da ya gabata cewa inna Allaha la yu'ayyidu hadha ad-dina, hakika Allah yana taimakon wannan addini walau bir rajulil fajir, ko da da mutum ne wanda yake fajiri, fasiki, kafiri ma, sai yayi abu wanda wannan abun zai taimakawa addinin musulunci, zai taimakawa musulmi. Saboda haka lasifika tana taimakawa. Kaifa amkanahum al-ijma, ga yaya suke haɗuwa ala imamin wahidin? Bi sababil mukabbarati saut, saboda sababin waɗannan lasifikun allati uhdithat fil masjidil haram, wanda aka farar da su duk aka zo aka makalkala su a cikin masallaci mai alfarma na Makka da masallaci mai alfarma na Madina. Fal wasilatu ila ta'ati, Shi Ibrahim ya ce to hanya zuwa bin Allah, duk abin da zai sadar da kai zuwa bin Allah, ta'atu, to shi ma wannan abun biyayya ne. Wa qad ra'ayna kaifa sarat hadhihi sufun, hakika mun ga yaya jiragen ruwan nan su ma suka zama taimako ga jama'ar musulmi wajen tafiya aikin hajji. Wa hadhihi sayyarat, yaya waɗannan ainihin wato motoci suka zama hanyoyi zuwa ainihin sauƙaƙa wa mutane zuwa tafiya aikin hajji. Wa ta'irat, hakanan yaya waɗannan jiragen sama su ma suka zama sauƙi ga jama'ar musulmi a wajen tafiya aikin hajji. Wal muwasalat telefoniyya, da kuma kayan sadarwa na ainihin telefon. Shi shehu ma, Allahu akbar, yau shekararsa 30 da rasuwa ya rubuta wannan, yana magana lokacin telefon landline, lokacin da sai gidan wane da wane, sai ma'aikatar wane da ma'aikatar wane. A wannan lokacin sai tashoshin jirgi inda ake amfani da wayar tangaraho ake isar da saƙonni. Allah ya kawo wannan zamani yanzu ga ainihin wayoyin nan, waɗannan wayoyin yanzu babu abun da babu a cikinsu a lokaci ƙanƙani. Kaga ainihin wato wa ya khluqu ma la ta'lamun da ya nuni zuwa gare shi a cikin waccan aya da ya buɗe da ita cewa Allah shine mahalicin dukkan halitta baki ɗaya, kuma ma da nan gaba ma wa ya khluqu ma la ta'lamun, zai halicci abin da ma ba ku sani ba nan gaba. Gashi nan an halicci manya-manyan kyamarori, an halicci manya-manyan jirage, an halicci ainihin wato wannan wayoyin, an halicci ainihin wato memories, an halicci gashi nan ainihin CDs, an halicci abubuwa. Yanzu ba magana ga internet, ga sunan, ga sunan, ga sunan. Yanzu ƙwaƙwalwa kullum sai abin da ta gani yanzu an kai ta nesa, ana nema a ƙure malejinta, amma da yake halitta ce ta Allah, ƙwaƙwalwa ba a isa a ƙure malejin nata ba, domin halittar Allah ce. Ka san ko halittar da wani Allah ya hore masa yi bai isa ya ƙure ainihin kwakwalwar ɗan adam ba. A ita kanta kwamfutar nan, ai a wani karatu da muka yi, ai kirkire-kirkire ne sai da aka baje kwakwalwar ɗan adam sannan ainihin suka kwaikwaye ta suka yi ainihin kwamfuta. Wa hadhihi sayarat wa gairi hada wannan su aunan lil muslimin, duk waɗannan abubuwan taimako ne ga musulmi ala dinihim, akan addinin su. Wal a'mali bin niyyat, amma fa ayyuka gaba ɗaya to suna tabbata ne da niyoyi. Idan ka yi karatu a radio dan ka burge, to burgewa za ka samu kurum. In kai karatu a talabijin dan ka burge, to burgewa za ka samu kurum. In kai karatu a garmaho dan ka burge, to burgewa za ka samu kurum. Amma idan kai karatu a talabijin ko a radiyo ko a ko ina ne, ka yi ne da niyyar aikin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, balligu anni walau ayatan, ko isar da wannan saƙon na ko aya ɗaya ce tak, kai aiki a rediyo a wajen sadar da wannan sako, to wannan niyyar taka ta samun alkhairin isar da saƙon Allah, isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi zaka samu. Wannan ya haɗo da masu recording, da masu ba da umarni, da daraktoci, da ainihin masu kula da gidan, da masu gadi, da masu ainihin kunna inji, da masu ainihin kowa da kowa, da kuma su kansu masu yin karatun, da masu sawa, da masu kula, duk ainihin wanda duk ya kudirce niyyarsa cewa yana isar da saƙon Allah, yana isar da saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan aikin da yake yi, to wallahi zai samu alkhairin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a a kansa. Saboda haka al'amalu bin niyyat, ayyuka suna tabbata ne da niyoyi. Yace wal mu'minu yaltamisu ahsana al makharij, shi mu'mini kullum idan wani abu ya zo masa to yana ƙoƙari ya nemi mafificin mafita, mafi kyan mafita.
Wal ulama'u, su kuma malamai da suke a kowane lokaci, mukallafuna bit taysir wat tabshir, an ɗora musu lallai malamai ku yi ƙoƙarin tausasawa mutane, kada ku yi ƙoƙarin ƙuntatawa mutane. Wat tabshir, malamai kullum ku yi wa mutane bushara, kada ku riƙa yi musu ainihin wato kurari da wuta kullum a cikin wa'azuzzukanku, a cikin ainihin abubuwanku. Wala tunaffi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Shehu Ibrahim ya kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru, cewa ainihin ku sauƙaƙa wa mutane, kada ku ƙuntata musu. Wa bashiru, ku yi mutane bishara ta alkhairi, wala tunaffiru, kada ku kulka kore su daga alkhairi. Yace wa ma ammat bihil balwa, duk abin da ya zama gidan kowa da akwai, abin da ya zo ya mamaye kowa da kowa, to wajibi ne yultamasu lahu wajhun shar'i, sai a yi aiki da tunani, sai a yi bincike a ƙur'ani, sai a bincike a hadisi, sai a samar wa mutane mafita ta shari'a mafi kyau a cikin ainihin wannan abun. Wa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iji Ibrahim Yas ya ce la tajtami'u ala dalalatin, ba yadda za a yi al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayanta ta haɗu akan bata, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Wannan hadisi ne, wani yanki ne na hadisin Abu Dauda in an duba shi, amma wasu ɓangare na hadisin bai inganta ba, amma wani ɓangare na hadisin ya inganta. In an ka duba a cikin Abu Dauda shine hadisi na 4253 a cikin Abu Dauda. Akwai wasu 'yan zantuka da ya kawo a cikin nassin hadisin, amma dai wannan iya wannan ɓangaren la tajtami'u ummati ala dalalatin, al'ummata ba ta haɗuwa akan bata, to shine ainihin ingantacce kamar yadda malamai ainihin wato suka faɗa. Sannan Ibn Majah shi ma ya ruwaci wannan hadisi, shi ma akwai wasu kalmomi kafin wannan jimlar ta la tajtami'u ummati ala dalalatin, wancan bai inganta ba, amma iya nan ya inganta. Saboda haka Shehu ya ce al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba yadda za a yi ta haɗa akan bata gaba ɗaya, a ce duk ana yin magana a rediyo, duk ana yin magana a talabijin, duk ana yin magana a ainihin a memories, duk ana yin magana a ainihin loudspeaker, a ce gaba ɗaya duk an bata. Allah ba zai yi wa al'ummar manzan Allah wannan ba sallallahu alaihi wasallama. Waffaqana Allah wa iyyakum, ya ce Allah ya datar da mu da ku lima yuhibbu wa yarda, da abin da yake so kuma yake yarda da shi. Wadawa bi mannihi qulubana almarda, Allah ya yi wa zukatanmu ainihin marasa lafiya ya yi musu magani, amin wassalam. Yace wannan haka za iktasartu lahumul jawaba awalan, ya ce haka nan na takaita musu jawabi ainihin da farko. An ce lokacin da aka aika masa da wannan, ya fito zai yi tafiya, ya karɓi takardar ya bai wa sakatare, aka tafi mota, aka je Singal, aka hau jirgin sama. To a jirgin sama ne sai ya ji wannan abin yana taimaka turnuku waɗannan tambayoyin, sai ya ɗauko ya ce a bashi takarda, a je wajen masu aikin jirgi a samu masa takarda. Aka samu takarda nan take ya yi wannan iya abin da na karanta ɗin nan da kuma wasu ƙarin bayanai. Saboda haka ‘yan uwa, wannan shine ainihin karo kashi na farko a cikin ba da amsa dangane da maganar karanta Alkur'ani ko kiran sallah ko waye da sauransu a cikin radiyo irin na zamani ɗin da talabijin na zamani. Yace summa atba'atuhu bi risalatin thaniya, sannan bayan wannan sai na ji ina nan sai wasu bayanai suka zo min. Lamma kasurat min al-juhali alqil wal qal, yayin da yawan kace nace daga mutane marasa sani suka yawa. Wa nassuha, to nassin risalar ta biyu ga ta nan. Alhamdulillahi wa kafa, godiya ta tabbata ga Allah, ya ishe mu komai da komai. Wa salamun, aminci ya tabbata ala ibadihi alladhina istafa, a bisa bayinsa waɗanda ya zaɓa. Fakhamata amirul mu'minin, ya ainihin mai girma sarkin muminai. Wa nasir sunnati khairul mursalin, ya mai taimakon sunnar mafificin halitta manzo sallallahu alaihi wasallam, shugaban manzanni, Amir Kano, sarkin Kano, Alhaji Muhammadu Sanusi, Alhaji Muhammadu Sanusi na ɗaya, hafizakumullah, Allah ya kiyaye ku.
Wa ra'akum, Allah ya kare ku daga dukkan abin ki. Wa ayyadakum, Allah ya karfafe ku a mulkin ku. Wa nasarakum, Allah ya taimake ku. Wa arakum alhaqa haqqan, Allah ya nuna muku gaskiya ita ce gaskiya. Wa razaqakum ittiba'a, ya ba ku arzikin binta. Wa batila batilan, ya nuna muku bata bata ne, barna barna ce. Wa razaqakum ijtinaba, ya azuta ku da ainihin nisantar barnar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace amincin Allah ya tabbata a gare ku da ainihin wato albarkatunsa. Yace laqad waqaftu ala rasaila adidatin, hakika na tsaya akan wasiƙu da kuka yi ta aikowa, bu'isa biha ilaikum, wanda aka aiko su zuwa gare ku. Ba'asa biha ilaikum ba'dul muntasibina lil ilm, sashin mutane masu dangantuwa zuwa ilimi suka aiko muku su, suna yi muku tambayoyi a ciki. A kasarallahu amsalahum, muna fatan Allah ya yawaita irinsu. Wa farihitu, na kuma yi murna bi wujudi man yatasadda li hadha, da samuwar wanda har zai tsaya ma wani abu ya zo ya ce shi lallai yana son ya san meye hukuncin Allah a cikin wannan. Wa kulluhum yatakallamu fi su'alikum, kowa yana ta ainihin magana a cikin tambayar ku an hukumi tilawatul Qur'an fil midhiya, dangane da hukuncin karatun alqur'ani a radiyo, ay a radiyo al-midhiya da larabci, amma an yi ainihin wato ta'arifinta, su ma larabawan yanzu suna cewa a radiyo din, amma al-midhiya ita ce mai yada magana, amma sun ɗauka su ma suna cewa a radiyo din yanzu. Fa minhum man harrama, a cikin su akwai wanda ya ce yin karatu a rediyo ko talabijin ko lasifika haram ne. Bal natijatu kalami, bari ma sakamakon zancensa abin da yake nunawa a wannan lokacin, sakamakon zancensa ainihin tanhuna hawa takfiri. Akwai wanda ma shi cewa yake yi wanda duk ya kuskura ya karanta alkur'ani a radiyo, wanda ya kuskura ya karanta alkur'ani a lasifika, wanda ya kuskura ya karanta alkur'ani a talabijin, to kafiri ne. Kafiri ne. Akwai wanda zancensa abin da ya nuna kenan. Wajalaba nususan, kuma ya janyo nasosi ya ɗora su akan inda bai dace ba. Wada'aha fi gairi mawdi'iha, ya sanya ayoyi da yawa ba a gurbinsu ba. Ya ce irin wannan da wanda ya wannan magana, ya ce walam aqul ma qala Abu Muhammad, ya ce ban faɗi irin abin da Abu Muhammad mu'allifin risala, Abu Muhammad mai wallafa risala ta Abu Zaid al-Qirawani, sananniya ce a nan yankin gaba ɗaya, a duniya ma gaba ɗaya, wanda ya faɗa ga wani malami a lokacinsa ana cewa da shi Abdulsalam, inda ya yi wani abu na katobara, ya ce ya laita ummaka lam talidika, ina ma mahaifiyarka bata haife ka ba, walaita idza waladatka lam tata'allam, ina ma da ta haife ka kuma baka je ka yi karatu ba, walaitaka idza iz ta'allamta lam tatakallam, ina ma bayan ka yi karatun kuma to ina ma baka yi zance ba, baka yi magana ba, shuru kai kuro, tunda ainihin matsayinka kai shuru kurun, yin magana ba taka bace. Yace zakara ya ambata a cikin wannan jawabi nasa annal alata, cewa wannan kayan rediyo da talabijin da ainihin wato lasifika alatu lahwin, shi ya ce wai kayan wasa ne, kayan wasa ne. Don me za a ɗauko alkur'ani a haɗa shi da kayan wasa? Shi a wajen rediyo kayan wasa ce. Wa fi mawdu'i sufha, kuma a ɗauko ta a zo a ajiye ta a waje na wawaye, a ce ainihin an yi karatu alkur'ani an ɗauko ta an ajiye a wajen wawaye. Wa haqquhu an yaqula, Shi Ibrahim ya ce wannan malamin haƙƙinsa an ya ƙula ya ce la adri ma hadhihi al'ala, wannan alar ta rediyo ko loudspeaker ko talabijin, ya ce bai san meye amfaninsu ba, bai san yaya suke ba. Haka ya kamata, haka ya kamata. Walam atabayyan wajha su'al, tambayar da aka yi masa, ya ce ni ban gane tambayar da ake ba, inda wannan yayi ya huta. Masu iya magana suna cewa la adri nisful ilm, ainihin ban sani ba, in an tambaye ka Rabin amsa ne, rabin ilimi ne. Yace wa min a'jabil ashiya'i annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri. Yace yana daga abubuwan mamaki ƙwarai da gaske, kai baka sani ba, kuma annaka la tadri, kai kanka kuma baka san wa annaka la tadri bi annaka la tadri, cewa kai ma baka san cewa kai ma baka sani ba. Wannan shine abun haushi ƙwarai da gaske kwa. Wato shi ake cewa jahilci murakkabi kenan, jahilci hawa hawa. Wa qad su'ila al-imamu Ali karrama Allah wajahu, hakika an tambaye shugaba Aliyu, Allah ya ƙara yarda da shi, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara girmama fuskarsa ya yarda da shi. An tambaye shi an sababi kasratul khilaf, wa me yake kawo yawan jayayya tsakanin mutane? Faƙala, sai ya ce, ko yawan saɓani tsakanin mutane, me yake kawo yawan saɓani tsakanin mutane? Faƙala, sai ya ce, law sakata man la ya'lamu lartafa al khilafu. Da wanda bai sani ba yayi shiru, bai buɗe baki yayi magana ba, to lartafa al khilafu, da saɓani tsakanin ainihin mutane da ya ɗauke. Yace fa radio mu da satun. Shi Ibrahim ya ce radio aba farawa ce, da babu ita. Tukabbiru sauta, tana bunƙasa ainihin murya ta kai ta inda mutum ba zai iya zuwa ba. Wata ballighuhu ila haddin ba'idin, tana kai shi zuwa wani waje mai nisa, ya ajizul lisan an tablighihi ilaihi, wanda harshe ba zai iya isar da wannan saƙon zuwa wajen ba. Haka talabijin biduniha, ba da ita ba, ma'a tafawuti maratibiha, tare da fifikon ainihin martabobi da darajoji na rediyoyin, wata tafi wata, talabijin ɗin wata tafi wata. Yasta'inu bihal mutakallim, mai zance yana neman taimako da rediyo da talabijin da lasfika, ila tabligi, zuwa isar da, au isma'i, ko zuwa jiyar da ainihin zance. Wal kalamu fiha, zance a cikin rediyo, in kana qur'anan fa huwa qur'anu, in qur'ani aka karanta to qur'ani, na idan qur'ani aka karanta to qur'ani, in waƙa aka yi waƙa. Wa in kana wa'azan fa huwa wa'azun, in wa'azi aka yi a rediyo ko talabijin to wa'azi aka yi, za a samu ladan wa'azi. Wa in kana ilman, in ilimi aka yi a rediyo, fa huwa ilmun, to ilimi za a samu. Wa in kana zikiran fa huwa zikirun, in zikiri aka yi a rediyo ko a talabijin to za a samu ladan zikiri. Wa in kana lahawan fa huwa lahawun, in ko wasa aka yi to sai a samu sakamakon wasa. Wa tazimul qur'ani, girmama alqur'ani mai girma, wal muhafazatu ala adabi tilawa, da kiyaye laduban karatu, wa tadabburul ma'ani, da kallon ma'anoni da nisa. To wannan abu ne muhimmi ƙwarai da gaske, ana buƙatar ko mutum ne gaba da gaba ya karanta to kai wannan, ko wanne yake sauraro to yayi wannan, ko a rediyo ayi wannan, ko a talabijin ayi wannan. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya saka wa ainihin wannan jagora shugaba Shehu Ibrahim Nyass, ya saka masa da alkhairi akan fitar da mutane da yayi daga ainihin kuncin rashin ganewa zuwa ainihin wato yalwa ta ganewa ta ilimi a cikin addinin musulunci. Ɗan uwa, ku biyo mu insha Allah domin ku ji wasu abubuwa da aka kawo a cikin wannan littafi Al-Hujjatul Baliga fi kauni qira'atil Qur'ani fi radio sa'iga. Da fatan Allah subhanahu wataala ya nuna mana ainihin zama na gaba, Allah ya amfane mu, Allah ya saka waɗanda suka ɗauki nauyin wannan shiri da alkhairi, cibiyar Ganduje, Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi, mai girma gwamna Allah ya masa jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا.